Idan kai kana shugaba kana so dole sai ka ci mulki, ka yi amfani da mutanen banza ko ka ba yara ƙwayoyi da sauransu, to wata ran fa ba kai ne shugaban nan ba.
Mutane dai yanzu kowa dai yana ji a jika halin da ake ciki a ƙasar nan sakamakon zaɓen da ake yin sa wanda da ake kiransa sak, wanda da ka cancanta baka cancanta ba in dai kana wata fati.
Duk mutumin da zai ce zai baka kuɗi ko ya siyo adduna ya wasa ya baka ku tafi bangan siyasa, ya kamata ku ce mai da Allah ya ɗebo 'ya'yansa dan yana da 'ya'ya, su ma su zama sun yi joining.
Haƙiƙa dai matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Idan matasa sun gyaru, ana sa ran al'umma sun gyaru. Idan ko matasan suka ɓaci, ana sa ran al'umma sun ɓaci. To wannan haka yake a daidai lokacin da gwamnatin jihar Kaduna suke dab da fara yin zaɓukan ƙananan hukumomi tare da na kansiloli. Wasu daga cikin al'umma ne suka ba da shawarwari ga matasa, musamman waɗanda wasu daga cikin 'yan siyasa ke amfani da su wurin aikata ta'addanci ko bangan siyasa. Ga yadda muka zanta da waɗannan al'umma da kuma irin shawarwarin da suka ba da.
Sunana Alhaji Rabi'u Umar Faruk. To babban kirana ga matasa shine su duba su gani yau mutumin da yake da quality wanda zai duba rayuwar al'umma da kuma society, in dai har qualitinsa ya kai, ba kana bace ba kuma amana bace ba ka ƙiyinsa ka ce za ka je ka yi wanda ko zai ɗauki kuɗi ya baka. To ya kamata mutane su tsaya su ga da wanda ya baka da wanda bai baka ba, ka tsaya ka yi abin da ya dace. Kuma dama abin da ya kamata a fara daga shi tun daga kan EXCO da kuma irin delegate, yawanci duk su suke sa mutane a cikin irin wannan tsarin. Mutum za a ɗauki kuɗi a baka, ga wanda mutane suke so, ga zaɓin mutane, amma kai ka wakilci mutane ɗin nan kuma sai ka je a siye ka a baka kuɗi ka je ka yi zaɓin ka na karan kanka. Idan an baka abin da zai iya ɗaukan ka shekara 4, za ka iya jefa al'umma mutum miliyan 10 a cikin wani kuma ƙangin damuwa. Ya ce mutumin da zai ɗauki kuɗi ya baka da tunanin ya sai 'yancinka, kuma kai tunanin zai iya maka wani abin da kake buƙata ba tare da ya ci riba akan abin da ya siya a wajenka ba. Sannan kuma taliya ko 1,000 ko ₦500 ko 10,000 babu yanda za ta iya riƙe rayuwarka tsawon shekara 4. To gaskiya matasa ya kamata su hankalta su gane cewar 'yancinsu yana da daraja. 'Yancin talaka ya fi taliya, 'yancin talaka ya fi ₦1,000, 'yancin talaka ya fi ₦1 miliyan ma.
Sunana Alhaji Bala Milton. Su masu amfani da matasan da su matasan da ake amfani da su, dukan su ji tsoron Allah. Idan kai kana shugaba kana so dole sai ka ci mulki, ka yi amfani da mutanen banza ko ka ba yara ƙwayoyi da sauransu, to wata ran fa ba kai ne shugaban nan ba, wata ran 'ya'yanka za a ba. So amma idan kai ƙoƙarin alkinta 'ya'yan wasu, to za ka ga kai ma Allah zai kawo maka ɗauki akan naka 'ya'yan. Da aka ba shi taliya ya amsa, amma ya zaɓi mutumin kirki. Ai kowa ya san mutumin kirki yayi. Ko me aka baka ka amsa, amma ka san waye mutumin kirki, ko baka sani ba ka san waye ake cewa mutumin kirki.
Kadir Muhammad Usman, ina kira ga dukkan youth, su ne matasa, iyayenmu mata da maza, da dukkan ma'abota zama a Najeriya, cewa duk duniya Allah bai ba mu wata ƙasa ba sai Najeriya. Ya kamata mu san wannan. A cikin Najeriya gaba ɗaya ni citizen ne na Kaduna State. Allah bai ajiye mu a ko ina ba sai a Kaduna State. Kira na farko ga matasa, duk mutumin da zai ce zai baka kuɗi ko ya siyo adduna ya wasa ya baka ku tafi bangan siyasa, ya kamata ku ce mai da Allah ya ɗebo 'ya'yansa dan yana da 'ya'ya, su ma su zama sun yi joining team ɗin, group ɗin. Idan har bai kawo 'ya'yansa ba, to ya abin da ya nuna ku dabbobi ne, ba ku da bambanci da dabba. Dan Alkur'ani ya nassanta karatu irin wannan, akwai mutane da suna kama da dabbobi, Allah ya ce a'a, sun fi dabbobi bata. So ba daidai ba ne wani mutum ya baka kuɗi ka je ka sha totalin ko fakalin ko wi a kan ka taimake shi ya ci zaɓe. Da garin da ya ci zaɓe ba shi baka. Abin da ya baka nan ya daɗe kwana 7. So taliya katon ɗinta ma an katon 10 aka baka kwana nawa za ta yi? Balle an baka taliya katon ɗaya ko biyu ko kuɗi. So ya kamata matasa mu shiga hankalinmu. Sannan duk wanda za a zaɓa in dai ɗan siyasa ne kowaye, kar ku zaɓi mutumin da ba ku san ayyukansa ba a ƙasa. Ya yi school acquisition, ya yi masallatai, ya yi cocina, ya yi hanyoyi, ya ɗiba 'ya'yanku ya sa aiki. In an sami rikici tsakaninku da hukumomi yakan intervene, idan abin da zai yi ne a yi, in wanda ba zai ba a kai kotu. To ina kira gaskiya kowa shiga hankalinsa na, amma ya kamata mu Nigerians mu canza, ya zama duk wanda zai fito tun daga federal level, shugaban ƙasa, Zuwa deputy, zuwa kansilo, to mu san waye shi aikace. Wannan ka shiga ƙasashen Yarbawa, Ibadan, Ilorin, Ogun, Oyo, haka suke. In ka shiga ƙasashen Inyamurai, Anambra, Ondo da sauran gurare, ba su zaɓen ɗan siyasa sai sun san waye shi a community. To da arewa za mu canza, to wallahi dukkan zaluncin nan da ya ƙare. Ba wani ɗan siyasa ko me zai baka ka karɓa don haƙƙinka ne. National cake ne, kuɗi ne daman ya zo daga ƙasa naka ne. So ba aibi ba ne dan ka karɓa, amma ya zama kana da aƙida, kana da principle. To in muka yi wannan, wallahi al'azim a ƙaramin lokaci za mu canza Najeriya. Duk mutumin da ya maka aiki kafin ya zama komai, to yana alamta cewa in ya zama wani ya samu opportunity da kayan aiki zai maimaita. So mata, ku shiga hankalinku.
Da fatan matasan da ake amfani da su wurin ta'addanci ko bangan siyasa za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.